إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
حرمت.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان عفوا إن الله كان غفورا رحيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu a wannan masallaci na gidan zaki wanda yake wannan gari na Amarawa a wannan ƙaramin hukumar mulki ta mu ta Illela a jihar mu ta Sokoto don ruhe tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka gabatar a cikin darukan wannan wata mai albarka, watan Ramadan. A jiya mun karanta aya ta 57 a cikin suratul Nisa, inda muka ba da sanarwar cewa tafsirin ya tsaya daga nan. Mun faro karatunmu daga aya ta 15 a cikin wannan sura mai albarka. Muna fata, muna roƙo ga Allah madaukakin sarki, duk abin da mun ka karanta wanda yake daidai, tun daga ni da nake ƙoƙarin fassara har zuwa alaramma mai ja mana baki, Allah ya ba mu ladan shi. Ku da kuka saurara, Allah ya sa ya zamo amfani gare mu baki ɗaya. Abinda kuma muka yi saboda kuskure, wannan dama wato an cancanci a yi kuskure ɗin, Domin ba an ce an iya ba, illa dai koyo ake yi. Duk wanda yake koyo kuma ba a rasa samun kuskure ta tare da shi ba. Muna fatan Allah ya gafarta muna, aiki ne wanda yake daga gare mu da kuma shaidan, Allah ya yi mana. Sai kuma muka ce yau da izinin Allah za mu rufe tafsirin. Yau muna 26 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da nawa ne ga watan April?
5.
5 ga watan April, miladiya ta Nabi Isa da Maryam kamar yadda suke cewa, shekara 2024. A rufe tafsirin mu zai ƙunshi bayanai dangane da ibadu masu muhimmanci da ake kammala watan azumi da su. Waɗannan ibadu a yau masallacin nan na Juma'a da dama sun yi tambihi a kai. To, ƙarin tunatarwa sai muka ce bari mu sake gabatar da su domin wato su ƙarfafi abin da ya gabata. Allah madaukakin sarki da ya farlanta mana azumin watan Ramadan, sai kuma ya biyo shi da wasu ibadu da ake yi ƙarshen watan azumin Ramadan. Wannan duk dai domin girmama Allah madaukakin sarki bisa shirya da yi muna, kuma yadda yake cewa: "Walitukmilul iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." A ibada ta farko da Allah ya shar'anta muna a ƙarshen watan Ramadana ita ce abin da ake kira zakatul fitri ko sadaqatul fitri, sunanta kenan a Larabci. Da wasu muna kiranta zakat da kai ko kuma kono. Wannan ibada ta zakatul fitri an shar'anta ta a cikin watan Sha'ban, shekara ta 2 ga hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai hikimar da ta sa aka shar'anta ta. Na daga ciki nuna bauta ga Allah madaukakin sarki. Kana yin ta sunanka mai bauta zuwa ga Allah. Na daga ciki kwaikwayon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayinka da masoyin shi mai biyarsa, ya yi ta, kai ma ya wajaba gare ka ka yi ta. Na daga ciki takan zamo tsarki ga mai azumi daga maganganu, wato yasassun maganganu da ya yi ta yi da maganganu marasa kan gado. Idan ya fitar da wannan zakar, sai ta zamanto ta tsarkake shi. Wannan maganganun na batsa, maganganun banza, ba za su yi ma azumin shi alkaba. Sannan tana iya zama abinci ga talakawa, ga miskinai da gajiyayyu waɗanda ba su iya nema ma kansu abin da za su ci. Amma idan aka ɗebe wannan zakar aka ba su, su ma sai su samu su tara, su haɗa wato farin cikin sallah. Sannan kuma yin ta zai sa dukkan farin ciki haɗe al'umma musulmi. Kaga wannan zakka tana da hikimomi masu tarin yawa, abin da mun ka ambata kaɗan ne daga ciki. Hukuncinta wajiba ce. In an ce wajibi, abin da in ka yi a baka lada, in kuma baka yi ba shari'a za ta zarge ka kuma kana da zunubi. Dalilin da yasa an ce wajiba ta, hadisin da Bukhari da Muslim suka fitar daga Abdullahi dan Umar yake cewa: farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri, annabi ya wajabta zakat da kai, sa'an min tamri, sa'i ɗaya ne ake cirewa daga dabino, aw sa'an min sha'ir, ko sa'i daga sha'ir, alal abdi, wajibi ne wannan zakka akan wanda abbawa, wal hurri da kuma da, wal zakari, wajibi ta wannan zakka wajiba ce akan namiji, wal unsa da mace, wasagiri hatta da ƙaramin yaro, wal kabiri da kuma babba, minal muslimina, inda musulmai ne. Wa amara biha an tu'adda qabla khurujin nasi. Ibn Umar yake cewa annabi yayi umarni a hidda wannan zakkar fidda kai kayan aje zuwa masallacin Idi. Imam an-Nawawi a cikin littafin shi Al-Majmu'u ya ce malamai sun yi ijma'i akan wajibcin zakatul fitri. Haka wato Ibn al-Munzir yayo nakalin wannan ijma'i, yake cewa ajma'u kullu man tuhfaza anhu al-ilma ala anna sadaqatul fitri fardun. Duk wanda yake lisafawa da shi a duniyar ilimi ya haɗa baki akan cewa zakatul fitri dole ce. To tana wajaba duk da zamanta dole akan mutumin da yake da iko. In ba ka da iko, ta wade gare ka. Mai da malaman usul fiqh suke cewa al-qudratu munatu taklif. In ka ji an ce an dora ma mutum abu dole yayi, to yana da iko. In ba iko, wato wannan abin da aka dora mai ya faɗi. Sun iyakance wannan iko ko dama wanda in ka samu ka yi wannan zakka. Suka ce dukkan mutumin da yake da abincin da zai ci daren sallah da shi da iyali, da wanda zai ci ranar sallah da shi da iyali ne, to wannan zakata wajaba gare. Wannan shine ra'ayin Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila. Akwai dangogin abincin da ake fitar da wannan zakka da gare su. In mun ka kalli hadisan da suka yi magana dangane da wannan zakka, sun ayyana wasu dangin abinci, suka ce da gare su ake fitarwa. Akwai dabino, akwai sha'ir, akwai zabib, akwai caku. Waɗannan su ne hadisai sun ka ce a fitar da wannan zakka da gare su. To abin tambaya a nan, shin sai waɗannan dangogi ne kadai za a iya fitar da zakatul fitri da gare su, ta yadda in an ka fitar da wani abinci wanda ba su ba bata yi ba, ba iya karkace musu, lalle sai su? Sai Malikiya da Shafi'iya suka ce a'a, waɗannan dangogin abinci ba cikinsu kaɗai ake wannan ibada ba, kun ba su kaɗai ake nuhi ba. Don haka wajibi ne akan kowane musulmi ya fitar da zakatul fitri daga mafi rinjayen abincin garinsu. In ka kalli garinku, mafi rinjayen abin da mutanen garin suke ci, to sai ka siyo wannan abin ka fitar da wannan zakkar. Wata magana ma abin da aka ce, za ka iya fitar da zakkan nan daga mafi rinjayen abincin ka kai, abincin da kake ci tsawon shekara a gidanka. To idan ka tashi fitar da wannan zakkar, sai ka fitar da gare shi. Yanzu in ka kalli mafi rinjayen abincin wato mutanenmu, musamman mawadata, shinkafa ce. Da haka ya kamata su fitar daga shinkafa, kuma akwai fa'ida da hikima na fitarwa daga wannan shinkafa, domin duk wanda ka fitar da zakatul fitri ta shinkafa ka bashi, lalle kam ka wadatar da shi daga neman abin da zai abincin sallah. Saboda galibi mukan yi abincin sallah da nau'in shinkafa, sai ba in bata samu ba sannan a karkata zuwa ga wata. Ibn al-Qayyim yake cewa idan wannan abincin na mutanen garin nama ne, to su fitar daga nama din. In kuma nono suke sha, shine matsayin abincinsu, to su fitar daga nono. In ma kifi suke ci, to su fitar daga kifi. In kuma shinkafa ce, su fitar daga shinkafa. To menene gwargwadon abin da ake fitarwa? Abu Sa'id al-Khudri yake cewa kunna nukhrij zakat al-fitri, mun kasance muna fitar da zakkar fidda kai, sa'an min ta'amin, sa'i na alkama, aw sa'an min sha'irin, ko sa'i na sha'ir, aw sa'an min tamrin, ko sa'i na dabino, aw sa'an min aqtin, ko sa'i na caku, aw sa'an min zabibin, ko sa'i na zabib. Kaga sa'i guda suke fitarwa daga dangin abincin da mun ka ambata. Kuma wannan hadisi ya inganta, Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Shi ba wannan sa'in za ka yi samun shi a kasuwa irin yau ko gobe ko banda gobe, kwanakin nan dai da suka rage kahin sallah, za ka ga masu sayar da shi suna yawo suna cewa a sai sa'i. To shi din ne sa'in, wato sai ƙoƙarin kwatantawa. Abu Sa'id yake cewa wa kana ta'amuna ash-sha'ir wa zabib wal aqd wat tamri. A wannan lokacin dangin abincin mu sha'ir da zabib da caku da dabino, to shi zu ne muke fitar da sa'i. To wannan sa'i yana yiwa ka nema ka rasa, to ya za ka yi? Sai aka ce abin da as-sa'i, sa'in dai mutanen Madina shine ake buƙatar ka samu. Me yasa muka ce sai sa'in mutanen Madina? Saboda hadisin Abdullahi dan Umar wanda yana cikin as-silsila as-sahiha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-waznu waznu ahli Makka. In dai kana son ka samu cikakken sikeli, to sai na mutanen Makka. Wal mikyalu mikyal ahli Madina. In kana son ka samu sa'i ko zakka ko mudu, to sai na mutanen Madina.
To zai yi ka nemi wannan sa'in ka rasa, to sai ka nemi mudu, shi ma za ka ga ana sayar da shi, ana kiran shi mudun nabi. To wannan mudun idan kassa shi sau huɗu zai baka sa'i ɗaya. Sa'i ɗaya kenan mudu huɗu ne. Shi ko mudun in baka samu ba, ka nema baka samu ba, to a samu mutum wanda yake da madaidaitan cahuna, to sai ya cika ya zube, an samu mudu ɗaya. Sai dai malamai sun yi saɓani dangane da abincin da in an dafa shi yana maimaituwa kamar irin shinkafa da alkama, shin su ma sa'i za a fitar kamar yadda ake fitarwa daga masara ko haci ko dawa ko wake? Sai wasu ka ce eh, hatta da abincin da yake maimaituwa in an dafa shi to za a fitar da dai sa'i ne. Wannan shine ra'ayin Imam Ahmad da Imam Malik da Imam Shafi'i. Kuma Al-Hasan al-Basri ya ce akan wannan fatawa da Abul Aliya da Ishaqa da wasu su ba. A Bukhari ya fitar da hadisi da shi da Muslim daga Abi Sa'id al-Khudri yake cewa kunna nukhriju id kana fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri an kulli saghirin wa kabirin wa hurrin aw mamlukin sa'an min ta'amin aw sa'an min aqtin aw sa'an min sha'ir aw sa'an min tamrin aw sa'an min zabib. Yace zamanin manzo Allah haka muke fitar da zakatul fitr, sa'i ɗaya na alkama ko zabibi ko dabino. Falam nazal nukhrijuhu, haka muke yi, ba mu gishi ba muna hakan, hatta qadima Muawiya hajjan aw mu'tabiran, sai da sayyidina Muawiya ya zo yana mai aikin hajji ko umra. Fa kallama nasa, sai wa mutane magana alal minbari, akan minbari yayi huduba. Fa kana fi ma kallama bihin nas, cikin abin da ya faɗa a cikin wannan huduba da yayi wa mutane, an ƙala sai ce inni ara, ni fa ina gani, ina da ra'ayin anna muddaini, mudu biyu, min samra'i, na alkama ashami, ta'dilu, tana daidai da sa'an min tamrin, sa'i ɗaya na dabino. Tunda alkama in an dafa ta tana maimaituwa kamar shinkafa. Kamar dai ya ce shi fa yana ganin rabin sa'i na shinkafa yana daidai da sa'i guda na masara ko gero ko dawa, saboda su in an dafa su ba su maimaituwa. Fa akhadha bidhalika nasu, daga wannan fatawar ta Muawiya sai mutane suka riƙe ta, suka ci gaba da fitar da rabin sa'i in abincin ne yana maimaituwa kamar irin shinkafa ko alkama. Amma shi Abu Sa'id ya ce fa amma ana, amma ni kam, fala azalu ukhrijuhu kama kuntu ukhrijuhu, ba zan gushe ba ina fitar da shi kamar yadda nake fitar da shi. Kaga ya goyi bayan wancan ra'ayi na Malikiya da Shafi'iya cewa ko da abinci yana maimaituwa to za a fitar da sa'i ne, kamar yadda ka fitar da na dawa da na masara da na haci, haka za ka fitar da na shinkafa. Wannan shine ra'ayin waɗannan malamai. Lakin sai dai in kana hadha ra'ayin min Muawiya, mala ya ce in wannan ra'ayin na Muawiya ne, fa huwa lam yanfarid bihi, ba shi kadai adda shi ba, ballantana a ce ya ajiye ra'ayi ne, bal tabahu alaihi jama'atu min as-sahaba, akwai sahabban da suka bi shi akan wannan ra'ayi, ba shi kadai ba ne, kina ra'ayin yana da ƙarfi. Ibn Abi Shayba ya fitar da hadisi daga Asma, Allah ya kara mata yadda, take cewa ta kasance tana ba da zakatul fitri daga iyalinta waɗanda annan da waɗanda ba su nan, tace tana ba da nisfu sa'in, rabin sa'i, min qamhin, na alkama, aw sa'an min tamrin, amma inda bino ne ko sha'ir sai ta ba da sa'i guda. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma Aisha tana da irin wannan ra'ayi. Don haka ni a fahimta ta, kowace fatawa ka yi aiki da ita ta yi daidai, abin yana da yalwa. In ka ga dama kana da ƙarfi ka fitar da shinkafa kuma ka ba da sa'i ɗaiɗai. In ko kana ganin akwai 'yan matsala to ka ba da rabin sa'i, wallahu a'lam. To ko mutum ya samu ya fitar da kima marmakon abinci, misali an auna zakatul fitri taka da ta iyalinka, sai an kaga a'a irin buhun nan 50 kg wato yana shigewa, sai ka ce a to ba matsala, nawa buhun yake? Sai a ce ai 55,000, sai ka ce to ga 55,000 a raba ma talaka. A'a, ba a yin haka nan. Abincin dai za ka fitarwa, fitar da kima maimakon abincin ya saba ma sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wani lokaci ake fitar da wannan zakka? Wannan zakka tana da lokuta guda biyu. Akwai lokacin da ya yi falala, akwai lokacin da kuma in an yin tayi.
Lokacin da ya fi falala yana farawa daga faɗuwar rana daren idi zuwa lokacin zuwa masallaci. Daga faɗuwar rana daren idi zuwa lokacin tahiya masallaci. Mana in an ce rana ta faɗi daren idi, za ka ci gaba da fissowa har zuwa gobe kahin a taso masallaci. In kan ko kahin a je masallaci, in an ka je masallaci an ka taso, to ba magana zakka. Wannan shine lokacin da yake da falala. Shi ma wannan lokacin wanda ya yi shi falala, bayan sallah asuba zuwa lokacin da za a je masallaci. Saboda mi? Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari daga Abdullahi dan Umar yake cewa farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakat da kai. A cikin wannan hadisi ya ce wa amara an tu'adda qabla khurujin nasi ila salah. Yayi umarni a fitar da wannan zakka a ba waɗanda sun ka cancance ta kahin mutane su fita zuwa masallaci. Lokaci na farko kenan. Lokaci na biyu, lokacin da in an fitar tayi, amma na farkon ya yi falala, shine ka fitar da ita kahin yini idi da yini ɗaya ko yini biyu, ma'ana daren sallah ko daren daren sallah, ran jajibirin sarakun ne ko ran jajibirin gari duka in ka fitar tayi. Kuma ni a tawa fahimta, duk da an ce wancan lokaci ya yi falala, amma in ka kalli yanayinmu, duk lokacin da ka ɗauki abinci ka ba mutum ranar sallah, wato yana yiwa sai da yan wahala ya yi ramce, wato domin yin abincin sallah. Wannan abincin da ka kawo mai, ko dai sai ya biya wancan ko kuma ya aje. Kaga waccan fa'ida da an ka ce a wadatar da su daga yawo ba ta samu ba. Amma in ka fitar daren daren sallah, to shikenan, duk wanda ka kai ma a matsayin shi na miskini zai ce alhamdulillah. Yanzu ya samu wani magidanci ya fitar da rabin sa'i na shinkafa na iyalin shi mutum 11, sai ya haɗa ya kai ma wani miskini. Ai kaga daren daren sallah, ai kaga ba inda zai je neman abinci. Ba wai na daren ba na sallah ba, hatta bayan sallah ba sai ya samu ya ci gaba da abin nan. Haka wannan fahimta ta ce. To wa aka ba wannan zakka? Hadisi ya nuna ana ba talakawa, miskinai, gajiyayyu, waɗanda sun buga dama da hagu har talaucin ya zo ya zaunar da su, ko dan abin da suke da shi bai isa su, iya dai ƙoƙari aka yi a ci abinci domin kada a mutu. To irin waɗannan su ake ba zakkar. Kuma ana iya hada zakkan mutane da yawa a ba mutum guda. Ana yi hada zakkarka ka ba mutum guda, yayi. Ko kuma ka hada ta gaba ɗaya sai ka rarraba musu. An fitan ma kowa ko? Eh, to ana iya hada ta gaba ɗaya sai a rarraba. Ba dole ba ne wai sai an ɗauki sa'i an kai ma mutum guda. A wannan kenan. Sannan kuma ita ma rabon mutum guda, in akwai buƙata mai tsanani, ana iya kasafa shi cikin mutane. Wannan ita ce dangin ibada ta farko da ake son mu lura da ita a bayan wannan azumi namu. Allah ya karɓa muna. Ibada ta biyu shine sallar idi. Sallar idi an shar'anta ta a shekara ta farko daga hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunna ce mai ƙarfi. Ya ce sunna mai ƙarfi, ana ne sunnar da manzo Allah tun da ya fara bai taɓa barin ta ba. Haka mafi yawancin jumhur sun kace. Amma wasu daga cikin Hanabila sun ce farlu kifaya ce, in an samu wasu daga cikin gari sun je sun yi, wato ta faɗi akan sauran. Amma dai an fi su dalili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lizumci wannan sallah ta idi, kuma ya umarci maza da mata duk aje ayi idi. Kamar yadda Anas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina. A lokacin mutanen Madina suna da ranaku biyu da suke wasa a ciki a lokacin jahiliya. Yace sai manzo Allah ya ce musu qadimtu alaikum, gashi na zo muku, walakum yawmani, kuna da yini biyu, tal'abuna fihi ma, da kuke wasa a ciki da nishadi, fil jahiliya, a lokacin jahiliya. Wa qad abdalakumullah, yanzu kan Allah ya musanya muku, bihima, a madadin su, khairan minhuma, abin da yake su, yawman nahari, ranan sallah babba, wa yawmal fitri, da ranan sallah karama. Wannan yana hadisi yana nuna ma wato ainihin ranar sallah rana ce ta nishadi, tunda su suna da ranaku biyu da suke wasa a ciki, sai aka ce an canza musu. An canza musu da mi? Da ranakun da za su ci gaba da nishadi a ciki, amma kun ba tare da ƙetare abin da shari'a ta gindaya ba. Wannan sallah ta idi tana da ladubba, ma'ana kyawawan abubuwa da ake son a gabatar kahinta. Ana buƙatar yin ƙawa, duk wanda zai je masallaci ya taba ya caba ado. Maza ake magana, matan ko sun yi ado koyewa za su yi. Haramun ne mace ta bayyana adonta ga namijin da yake muharraminta, bale kuma gashi hita za ta yi. Don haka ana buƙatar mutum ya yi ado ta hanyar sa tufafi sababbi ko kuma waɗanda Allah ya hore masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce yana da hulla, an ce hulla ana nuhin wato riga asin da asin. Yana sa wannan hulla ɗin ranar Idi biyu ko ranar Juma'a, duk da hadisin yana da rauni. Amma Abdullahi dan Umar, kamar da Imam Bukhari ya ruwaito, yana da sabbin tufafi da yake sawa a lokacin Idi biyu, ma'ana yakan yi ado a lokacin sallar Idi. An so mutum ya ci abinci kafin fita sallar Idi. Wannan idin ba karama kenan, ba babba ba. In an waye gari, yi iya ƙoƙarin ka ci abinci, sunna ce. In abincin nan ma zai ya zamo da binnai, da binnan ba su zamo mara. Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji Anas, ya kasance la yaghdu yawmal fitri, bai sabko ranar sallah karama ya je masallaci hatta ya kula tamrat, har sai ya ci dabino, saboda fa'idar da a cikin dabino. Malaman likitanci na musulunci sun ce duk wani vitamin tun daga A har zuwa Z akwai shi cikin dabino. Sai dai wani bawan Allah ya kalli wannan dabinon namu, ya auna na Saudiya, ya ce namu ake rihi ko na Saudiya? Allah ya sa mu gane. Manzo Allah in zai ci wannan dabino yana ce shi mara, yakan ci uku misali. Mara in an ce mara ana ne uku ko bakwai ko ina ne tara ko yawwa. An so mata su fita sallar Idi, amma a keɓance ma mata waɗanda suke haila wurinsu na daban. Ma'ana hatta da haila kikai ana son ki je sallar Idi, sai dai ba za ki sallar ba. Yasa ya kamata in agaji su ware ma mata masu al'ada wato wurinsu na daban. Kun babu kumiya, karki ce kina jin kumiya, wace kumiya za ki ji? Abu ne wanda kowa yana yi. Me dalilin fitar ku? Ummu Atiya take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu fitar da 'yan mata hatta da masu haila a ranar sallah karama da babba don me su halarci alkhairi da da'awar musulmi. Yana yiwa Allah madaukakin sarki ya ce na gafarta muku baki ɗaya ku mutanen idin nan, a lokacin da ke saboda al'ada, wato jinin al'ada ya hana ki zuwa masallaci, ya ga baki cikin wannan gafara ne. Don haka tace domin su halarci alkhairi da kuma addu'an musulmi. Amma wa ya'tazil huyyawul musalla, masu haila su kaurace ma wurin sallah din, su koma gehe, ba sallar za su yi ba. Muttafaqun alayhi. Sai dai muna gargaɗi ga mata su ji tsoron Allah madaukakin sarki. Wurin idi ba wurin gwadin kawa bace, haramun ne ki gwadi kawarki wurin idi. Don haka in za ki shiga hita ya waje ba gare ki, ki suturci jikinki. Abu na biyu kuma, don girman Allah a kyata kuduwa tsakanin maza da mata. Aiki ne na ibada aka kare, wanda muna buƙatar, muna fatan Allah ya kalle mu ya ce ya gafarta mana. Amma ranar farko cikin watan Shawwal mu yi aikin da za mu ɓata duka abin da mun kai cikin Ramadan, wannan bai zama hasara ba? Yana yiwuwa fa daga wannan ranar ta sallah kwanakin naka sun ƙare ko naki sun ƙare. Haka mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mata a ji tsoron Allah, a daina fita ba tare da sutura wadda addini yayi bayani ba, sannan kuma a daina cakuda tsakanin maza da mata. Wasu wuraren idin zaka ga haka ake a kwakwan idin. Mata kun ƙare sallah, me ya kamata ku yi? Maza maza ku koma gidajen ku. Dama abin da ya kawo ku sallar an ƙare, sai a je kawai a koma gida. Amma sai kaga an tsaya nan ana ta labaruka, ban sani ba ko nan. Amma can gare mu zaka ga an tsaya ana ta labari, kuma abin mamaki wai inda an ka ƙare sallah zaka iske labarin magi gara ne. Wancan anya ku ta yi sabon ɗinki, to ga can dai ta sa sabon hijabi har ƙasa. Wallahu a'lamu. Wance fatuwahin barana ke a na barana. Amma wance sabbi na a mun haɗu da ita bikin ɗan mama ta sa wannan a ta wata ta sa. Kila bata saba ɗinki ba, ke mijinta an ce yanzu bai da kuɗi. Duk irin waɗannan maganganun za wai ana ta kallo wata ma sai ta yi ƙoƙari lalle sai an ga tufafin da ta sa. Wannan wallahi duk saba ma shari'a. Ba gwadin sutura ake zuwa idi ba.
Ana zuwa idi ne domin ibada, kuma ana fatan Allah ya yi gafara a idi, amma an tsaya ana tsegumi da tsiru da gigaran mutane da kallon matan mazan mutane, mazan su kalli matan mutane, matan su kalli mazan mutane. Wannan ba daidai ba ne. Ke ƙara sallah ki wuce gida, amma kina can kina gigara, kina la mijin wance ya fara bai fa, to azumi ne kila mijin wance kuma ya girma, wannan bai dace ba. Allah ya muna tsari. Yana cikin sunna in an je idi ta hanyar da aka je, to in za a dawo a canza wannan hanya. Sallar idi ba a nafila a ciki. In mutum ya dawo gida yana iya nafilarsa, amma can din ba a yi nafila, sai ba in lalura ta kama ana idi a wuri ginanne, to nan kan babu laihi a yi nafila. Sallan nan ba a kiran sallah, ba a iqama, da an zo kawai zaunawa za a yi. Rakawoyi ne biyu, wanda duk malamai sun yi ittifaki akan cewa rakawoyi ne biyu. Raka'a ta farko za a yi mata kabbar bari guda bakwai, kabbara harama tana ciki, a yi karatu bayan kabbar harama. Kayan karatun ana iya karanta du'aul istifta. A raka'a ta biyu za a yi kabbara biyar, banda kabbarar tasowa daga sujuda. Ba wani zikiri da an ka hada cike daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake yi tsakanin kabbarbarin nan. In kai kabbara ta farko sai kai wani zikiri kayan ta biyu, ba a samu ba. Amma in mutum ya gode ma Allah, ya bi Allah, ya salati ga Annabi, kun ba laihi, don an ci Abdullahi dan Mas'ud yana hakan, inda ko bai samu daga manzon Allah ba da bai aikata ba. Allah ya shiryar da mu. Idan mutum ya yi kabbarbarin shi, ya zai dora hannun shi na dama akan na hagu, wanda waɗannan kabbarbarin yin su ko barin su wato baya bata sallah, domin musahabi ne. Sannan an so mutum ya tsaya ya saurari huɗuba, musahabi ne mutum ya saurari huɗuba. In ya tahiya ta bai yi laifi ba, amma abin da ya kamata a tsaya a saurara. Abdullahi ibn Sa'ib yake cewa shahidtu ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-Eid, na halarci sallar Idi tare da manzon Allah. Falamma qada as-sala, yana ƙare sallah, qala ya ce inna nakhutubu, mu kuma muna huduba. Faman ahabba an yajlisa lil khutbati falyajlis, wanda zai zauna domin sauraron huduba ya zauna. Wa man ahabba an yadhhab, wanda kuma yake son ya taya ta falyadhhab, ya tahiya shi. Kaga kenan kar ka tsaya kana mutane surutu ana huduba, kai baka saurari huduba ba, sannan baka bari masu sauraron huduba su saurara ba, ya zama hankalinka ɗaya da yara ƙanana, wannan bai dace ba. Akwai kabbarbari da ake yi wato a wannan sallah ta Idi karama. Waɗannan kabbarbari sunna ce, wanda wasu malamai sukan ce da zaran an ce an ga wata to za a ci gaba da waɗannan kabbarbari, kamar yadda Saudiya take. Amma dai wato abin da yake kuma wanda a daidai, wato in an ƙare sallah asuba ta ranar sallah, to sai a ci gaba da kabbarbari, a ci gaba da kabbarbari har sai in an je masallaci. Haka lokacin tahiya masallaci za ka yi waɗannan kabbarbari, kana ɗaga sauti ba tare da kuma wato kowa ya ji muryarka ba, amma wanda ya wuce ka zai ji, kai ma in ka wuce mutum za ka ji yana waɗannan kabbarbari. Waɗannan kabbarbari suna ce kamar yadda Abdullahi ɗan Umar ya ce ya kasance yana hita sallar Idi daga masallaci yana kabbarbari, daga gida ne ka yana kabbarbari sai ya zo musalla kokon Idi kenan, sannan ya kabbara, ya ci gaba da kabbara har sai liman ya zo. Ko da ana sauraron nasiha ba ta hana ma ka yi waɗannan kabbarbari. A wannan kenan. Waɗannan kabbarbari ga sigas: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kabbara uku kenan ko? Sai ka ce la ilaha illallah, sai ka ce wallahu akbar, Allahu akbar, sai ka ce walillahi alhamdu. Shikenan, kai tai, kai tai, in ka gaji ka bari, ba iyakance ma da wani adadi ba ko wani wuri da zaka karanta su. Kai tai, kai tai, in ka gaji sai ka bari. Sannan yana daga cikin sunna taya juna murna, saboda mi wannan alkhairi da Allah ya kaddare mu da gani ne, Allah kaddare mu gan shi. Na mun kare azumi, ga sallar Idi muna yi. To in mun haɗu da juna babu laihi mu ce juna murna. Sabon manzon Allah sun kasance in sun haɗu da juna sukan ce taqabbalallahu minna wa minkum, Allah ya karɓa muna, Allah ya karɓa muku, suna musabaha. Haka sabon manzon Allah sun ka kasance suna yi a ranar Idi babba da Idin karama. Ya ku ƴan uwa, wannan shine ƙarshen abin da ya kamata mu saurara dangane da waɗannan ibadu. Amma fa mu sani, magabata in sun ka ƙare aikin ibada to ƙoƙari suka yi su kammala shi, su tunwaye shi. Himmarsu an karɓi wannan aiki ko ba karɓa.
Yanzu gashi mun yi azumi 26, mun yi qiyamul layli dai gwargwado, daidai gwargwado. Wai an karɓa ko ba karɓa? Muna damuwa da wannan. Su magabata abin da addamu su, Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, shine damuwarsu. Suna jin tsoron Allah ya mayar musu da aikinsu. An ba mamaki Allah ya ce mun mayar ma da aikinka ba mu karɓa ba, dole sai Allah ya karɓa. To waɗannan su ne waɗanda suke zo ma aikin ibada zukatansu suna masu jin tsoro. Ali ibn Abi Talib yake cewa kunu liqabuli al'amali ashaddu ihtimaman minkum bil amali. Ku zamo kuna damuwa da an karɓi aikin ku ko ba a karɓa ba, sama da yadda kuke damuwa bari ku je ku yi aiki din. Yanzu gashi sallar dare yake, wani ƙoƙari ne ya je ya yi din sai ya dawo, in ya dawo yana murna. A'a, yadda kake ƙoƙarin ka je kai qiyamul laili, ka karanta alqur'ani mai girma, ka yi azumi, to ka damu da an karɓa ko ba a karɓa ba. Wannan shi zai sa ma kai ta addu'a, Allah ka karɓi ibadan mu. Saboda mi? Allah yana cewa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa aiki ne daga masu jin tsoron Allah. To kana cikin su? Allah ya shirye da mu. Fadala yake cewa in san Allah ya karɓa min aiki gwargwadon ƙwarar zarra ya yi min alkhairi daga abani duniya da duk abin da a cikinta. Aka ce me ya dalili? Ya ce to ai Allah ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa daga masu jin tsoron Allah. Kenan in nisa an karɓa min ko da ƙwarar zarra ina cikin me? Ina cikin masu jin tsoron Allah. Allah ya karɓa mana ayyukanmu. Alama ce wadda ke nuna Allah ya karɓi aikinka bayan watan Ramadana ka ji kana son ka ci gaba da ayyukan da ka yi cikin watan Ramadana. Alama ce wadda ke nuna ba a karɓi ayyukanka ba bayan watan Ramadana kawai ka ji ba abin da ke birgi ka sai saba ma Allah madaukakin sarki. Kamar yadda wasu samari ka yi, kamar yadda wasu 'yan mata ka yi. Akwai wadda bata san menene zina ba sai ranar sallah, kai hasara. Akwai saurayin da bai san yaya ake zina sai ranar sallah, kai hasara. Ka kammala ibada da Allah na iya ɗaukar aljanna ya baka, kafin a kai ƙarshe ka lalata abin. Ina amfanin rayuwarka? Ɗan jin daɗi na ɗan lokaci kaɗan ƙwarai ya sa ka ɓata ibadar da ka yi tsawon wata guda kana yi. Haka ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Da wannan za mu rufe bayananmu dangane da abin da ya shafi ibadodin da ake yi bayan wata ainihin wannan wata mai albarka. Yau dai alhamdulillah mun je a hudubobin malamanmu daban-daban. A ƙarshe ‘yan uwa, ina miƙa godiya ta musamman zuwa ga ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna ta ƙasa, reshen ƙaramar hukumar mulki ta Illela, a ƙarƙashin shugabancin uba malami limami da tizon arziki Malam Bahiru Galadima. Ubangiji Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah ya ƙara nisan kwana, da kuma shugaban majalisar malamai Malam Salahuddin, da shugaban majalisar ilmi da ilmantarwa Malam Umar Musau, sauran dai wato ainihin 'yan shura da shugaba, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan muna godiya ga Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna reshen wannan gari na Amara, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Ya kamata in keɓance wasu 'yan uwa da ambato, tun daga shugaba Malam Ibrahim Abdulrazak haɗi zuwa su Malam Abubakar, su Malam Aliyu Imam, su Malam Yusuf, 'yan uwa malamai da muke tare da su, waɗanda an taso wasu su a tare ana laluran nan. To amma kuma a hakan wanda yake tsara yana faɗa ana tsayawa a saurara, kasa akwai alamu na tawalu da tsoron Allah. Ba muna tsarkake su ba, la nuzaki alallahi ahad, amma in ba haka ba, ba abin da zai sa tsaran ka ya faɗa ka tsaya ka saurara tsawon waɗannan kwanaki. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma aran ma Allah ya saka maka da alkhairi. Akwai alarmomi irin ka da suke bibiya karatunmu, sukan ce masha Allah, wato sun baka maki, haka a tashi tsaye a ƙara. Allah ya sa mu dace. ‘Yan agaji, Allah ya saka muku da alkhairi. Da ku wa'azin ne yake kammala, ba wanda yake biyan ku a duniya sai Allah, amma kuma kullum ƙoƙari kuka yi ganin cewa wannan gurin namu ya kammala. Har da 'yan hizba, duk da bana ban gane su ba, akwai su ko? To Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Amarawa, na sha faɗa tun kafin mu fara tafsiri, nikan ce ban taba ganin gari irin Amarawa ba, saboda Amarawa idan an je an aza wa'azi, Da dattawan da samarin, hatta da gayu gayi wanda bai ko damu da wa'azi ba, wallahi sai ka gan shi wuri. Wannan wani taimako ne na Allah da ya mu. Ni dai cikin wuraren da nake zuwa ina muna ɗan tunatarwa ɗaiɗaiku ko wanda ƙungiya ke iza mu, gaskiya ban taɓa ganin irin hakan ba. Hatta da gayu, daga gayi ya sha wanka ne kuma ya zo ya zauna yana sauraron karatu. Wannan ni'ima ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, sai a gode ma Allah akai. Jama'a, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Jiya Malam Umar ya yaba yadda ake taruwa, gashi da yawa, masha Allah, ko ne lungu ko wace gaba mutane kake gani, sannan kuma zaka ji tsit tun da muka fara har mu ƙare, ko yaushe kuma haka ake. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma yan uwa mata, ana jinjina muku, Allah ya saka muku da alkhairi. Jinjina ta biyu da ya kamata a yi muku, wanda kowane namiji ya kamata ya jinjina matarsa. Inda na gano haka nan, daidai sallah azhur za a aza girki, sai ni je wurin, wani zahi da ya koro ni da gudu ni dawo ɗaki. Sai na ga wasu kullum haka suke, kullum haka suke. To Allah ya saka muku da alkhairi. Sai dai matsala kuna ɓata rawa ku da tsalle. Za mu da amshi wasu tambayoyi ko kayan bai mu dan amsa ko da kaɗan. To malam shugaba ya ce za mu amshi tambaya biyu, sai jawaban da za su biyo baya. Bismillah, dan karanta muna.
Mai tambaya ta ɗaya take cewa, "Assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Malam, Allah ya ƙara ma lafiya da ilimi mai albarka. Malam, menene hukuncin matar da take da 'ya'ya bakwai ga mijinta? Lokacin da yake da hali, ma'ana kuɗi, yana yi musu duk yadda ya kamata. Amma kuma bayan ya samu jarabawa sai ta yi tashi ta ce ita ba za ta iya ci da 'ya'yansa ba da shi."
Wannan baka al'ada ce ta mata, duk lokacin da sun kaga tangarɗa da mai gidansu sai kaga suna ƙoƙarin biɗo wasu hanyoyi na cin zarafi wanda bai dace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su a dunkule ba daidai ku da wannan al'ada. Yana cewa sun cika yawaita butulce ma abokin zama. Inda za ka kyautata ma ɗayansu tsawon zamani, ran da ka samu ‘yar tangarɗa za ta ce ban taɓa ganin alkhairinka ba. To wannan ana magana dangane da mata ala wajhul umum a dunkule, amma wannan wato ba yana nuhin ke ki zamo haka ba ko ki riƙe wannan a matsayin hujja. Haka ki yi ƙoƙari ki so mijinki, ki tallafa mai, ki taimaka mai a lokacin da yana da ma lokacin da bai da. Wannan ita ce soyayya ta gaskiya. Butulci bai zama aure, kun bai dace ba, kuma shari'a ba ta yarda da shi ba. Wata mata take ce ma mijinta wallahi bata taba ganin alkhairi ne ba. Yace in wance, tace faɗi. Yace in, tace faɗi. Yace to ai na biya miki Makka. Tace muso ma faɗe na yi, wallahi inda na san faɗe na ko zuwa ban yi. Kaji fa. To wannan ba daidai ba ne, wannan mata ki ji tsoron Allah madaukakin sarki. Tun farko an faɗa mana za mu yi musuluncin nan, muka ce eh, to sai Allah ya ce mana akwai kaddara mai daɗi da mara daɗi, mu yarda da ita. Annabi ya faɗi, in dai za ka yi musuluncin nan to sai ka yarda da wannan. Duk mijin da za ki aura to ki sani yana iya zama mai hali, kuma Allah na iya jarabta shi da talauci. Ke shirya ki zauna da shi akan kowane yanayi, to ke musulma ce. In ko a'a za ki guje wato talauci sai wadata, to ai yanzu baki imani da wannan layi ba. Allah ya shirye da mu. Sai ta ƙarshe ko.
Sai tambaya ta biyu cikin takarda guda. Malam, miye hukuncin yaron da iyayensa suka rasu sai ‘yar uwarsa ta ɗauke shi tamkar mahaifansa? Lokacin da ya yi aure ya samu hali sai ya manta da ita a cikin rayuwarsa.
To shi ma wannan mutunci yayi, in ba daidai ba ne. Akwai abin da ake kira alwafa'u, wanda mutanenmu da dama ba su da wannan. Ka zauna da mutum, wato kuna kyautata ma juna, ko yana nuna maka soyayya, ko kana kyautata masa, ran da matsala ta same ka sai ka ga ya barka. Wannan ba daidai ba ne, ba sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk waɗanda yake tare da su yana nan tare da su, ko da daɗi ko ba daɗi.
Abinda zai misalta muna wannan, Khadija radiyallahu anha lokacin da ta rasu, manzon Allah bai yi watsi da abokanta ba. Wata mata tana shigowa, manzon Allah ya ce mulale da maraba, ya tashi ya rasa mi zai shinhida mata, ya ɗauko mayafi ne shinhida mata, ya ce wannan abikiyar Hadiza ce. Lokacin Hadiza tana ziyara, akwai abikiyar Hadiza da ta taba zuwa gidan manzon Allah, ya ɗauko ya ce kawai a yanke mata, aka zo aka yanke aka gyara, ta ci gaba da cin nama. Wannan shi ake kira alwafa. Amma akwai da dama daga cikin mu ba ruwanmu da mu cika alaka. In dai abin da nake so gare ka ina samu, to za mu ci gaba da fahimtar juna da kai da bibiyar juna. Amma lokacin da ni rasa abin da nake so da gare ka, to kuma shikenan, ko kuma ni iya wadatuwa da kaina, to shikenan. Wannan butulci ne, kuma Allah na kallo. Akwai wata boya Allah tana riƙe da ƴaƴanta biyu marayu, sai ta kwashe da kuka. Ce meye dalili? Ta ce ‘ya'yana da suka ga abokin mijin na ƙud da ƙud, marigayi abokin shi ne na ƙud da ƙud, gida suke zuwa su ci abinci su yi hira. Allah ya mai rasuwa, yanzu ‘ya'yana suna gani ne sun ka sheka suna baba baba, ya jaye guda ya hucewa ce. Shi abin da ya zo ya sa ta zubar da hawaye. Ina wafa? Babu. Akwai da dama waɗanda haka suke. Shi yasa ba annabi ya ce wannan abuta da kuke gani addini ta. Kowane daga cikin ku ya kalli waye abokin zamansa. Wani kuna tare ne saboda kana da rayuwa, kana wucewa Allah ya gama da kai shu. To Allah ya shirye da mu. Shi kenan ku. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. To sai abin nan ko? Mun yi tuya mun yi manta da albasa. Na ga Alabi zon na kallo na, Amiru na kallo na. Yan midiyan mu. Kuma gani ni ne shugaban midiyan na karamar hukumar mulkin baki ɗaya. Yan midiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Aikin da kuka yi wallahi ko mu ba mu yi ne. Suna iya ƙoƙarin su, musamman na karamar hukumar mulkin Illela. Su sa kuɗi su kayan su, su ta sadata da kuɗin su, suna ta ɗauka karatuttukan mu ko ina ana yaɗawa. Duk wani tafsiri da muka yi zaka ga suna bibiye da mu. Duk wasu karatuttuka, sallar juma'a, mutane da dama suna ta amfanuwa. Allah ya saka muku da alkhairi. Wallahi kuna shahadi. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Manta da media to. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar irin yadda dai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muka ji, kuma bayan mun yaƙi har mun gani ana cewa za a ɗauki azumi, an ɗauka za a fara wannan tafsirin, kuma ga shi Allah madaukakin sarki ya kawo mu lokacin da za a rufe wannan majalisi. To abin da nake za su nan sama kan sani ma aka yi a yau ma na kuma ya lokacin da ka fara kuma ya kawo lokacin da za ka dawo. Da haka wannan shi kai ne wani darasi ne a kan da fatan Allah madaukakin sarki ya sa mu gyara kurakuranmu kuma mu amfani da abubuwan da malamai suke karantar da mu a kowane a majalisi a cikin wannan Ramadan ko kuma wani watan Ramadan. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan shiga cikin waɗannan ayyukan da muke da su domin mu ɗan ji wasu abubuwa daga bakin shugabanninmu a na shi wannan gari na Amarawa, da kuma irin abubuwan da suka gudana tun dai farkon a fara wannan majalisi na tafsiri da abubuwan da suka gudana a ɓangaren kwamiti na marayu, duk dai abubuwan da suka faru, insha Allah Za mu ji kaɗan daga cikin kanun da wannan majalisa. Zan gayyaci shugaban kwamiti wannan na da'awa, shi ne Malam Abubakar Idris, domin ya zo ya an yi mana wasu lokaci a kan abubuwan da kwamitin sa na da'awa suka kusa. A kan kalamu wanda ya fara.
A taƙaice kenan ko? Ne a taƙaice ko?
Eh, a taƙaice.
Yawa.
Kowa taƙaice na zai goma ta yi kusa.
Ta ma yi da 10 ta yi.
Ta yi ku. Kaga wannan goma ta wuce za ka kai a taƙaice. Haka wuce. Ɗan takaita.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورضي الله تعالى عن سادة التابعين وعلماء العاملين والأئمة الأربعة الأربعة المجتهدين والمقلدين بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, maza da mata, manya da ‘yan ƙanana, wato a farko ina miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, wacce dukkanin mu ya kamata mu miƙa godiyar mu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan wata mai albarka. Muka faro shi daga farko, yau aka shi mun waye gari muna 26. Da zaci ga Allah da kuma kaddarawarsa. Bisa ga kaddarawarsa ya ainihin kaddara dukkan wasu kafin wannan wata suna so su gani ba su gani ba.
Ma ai zai ce wani abu.
Ya kaddara dukkan wasu a cikin wannan wata.
Ah, ga shi na local government.
Domin ga Allah ya kawo yau, ya kamata mu miƙa da gano godiya gare shi. Allah, muna godiya gare ka. Allah, ka ga ayyukan mu da muke a cikin wannan wata, da kuma ainihin gafarta mana kamar yadda ya alƙawarin gafarta wa bayinka, ka sanya mu cikin yantattun bayinka. Wato muna godiya gare ka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan nan ina miƙa godiya ga shugabanninmu na Illela Local Government, waɗanda wato dukkanin wannan tafsiri da yake gudana su na ainihin shirya shi, suka ba mu malami wanda suka gani ya dace da mu ko ya dace da mu. Da haka muna godiya, Allah ya saka ma shugaba a kai da yan kwamitinsa da kuma duk wanda yake da hannu dangane da gudanar da wannan aiki. Ubangiji Allah ya biya su da aljanna. Bayan nan ina so in jinjina ma a Sheikh Dawud bin Muhammad da irin gudunmawa da ya bamu a wannan wata. Duk shekara na kan faɗi kuma zan ƙara maimaitawa. Ni a yau tunani, duk da daga uwar ƙungiya ta ƙasa aka kawo da malami, ni na ganin in ya yi ƙoƙari ya faɗa mana abin da wannan malami ke faɗa. Babu wata aya da mallam zai bi a kanta face sai ya fitar da tafsirinta, bakin tafsiri da fikirinta da kuma abubuwan da ta kunsa sannan ya wuce. Saboda haka malam, Allah ya saka mana aljanna, Allah ya biya ka. Alaramma, kai ma irin yadda ka yi ƙoƙari na ainihin wato tun da ake gudanar da wannan tafsiri ba rana guda kai ma da ka kasa, ban santa ba. Wannan Allah ya saka maka da aljanna. A sannan wato ina godiya ga Shugaba na wannan ƙungiya ta Amrawa, a Sheikh Malam Ibrahim Jadi ko a Sheikh Malam Abdullahi, Malam Ibrahim Abdulrazzaq, shi ma muna roƙon Allah ya ƙara masa nisan kwana, ya sanya albarka a rayuwarsa, ya kiyaye mana su ci daga dukkan sharri.
To shi kenan, insha Allah.
Bayan nan, Wato shugaba na agaji, na ga hadda ma shugaba na agaji na local government gabaki ɗaya, saboda ba abin muhimmanci, shi ma da tasa tawaga ya leko mu a wannan wurin.
mutane gaba.
Yanzu zaman da ake yana zaune wannan wurin. Wallahi muna godiya ƙwaran gaske, kuma Allah ya sani ni dai abin ya yi min daɗi, kuma na yi farin ciki sosai ganin irin wannan kulawa da aka ba mu. Agaji ga baki ɗayanku, local government da kuma na Amarawa da sauran yan agaji baki ɗaya, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Dukkaninmu ba mu da abin da za mu yi illa mu gode ga wannan tafiya tamu. Bayan nan ina jinjina ma 'yan kwamiti na na da'awa da su ma, Allah ya saka musu da alkhairi bisa ga tsare-tsaren da sun ka tsara. Gashi yau Allah subhanahu wataala cikin iyawarsa mun gama wannan tafsiri, babu wata tangarɗa da mun ka samu, ko wani kisfewar wuta, ko lalacewar injin, ko wani abu wanda ba gudanar da wannan tafsiri ba. Abin farin ciki ne, ya kamata in jinjina musu, Allah ya saka musu da alkhairi. Bayan nan akwai ainihin 'yan midiya. 'Yan midiya, waɗannan 'yan midiya su ma, wato kamar yadda malam ya faɗa, gudunmawa irin wadda suke bayarwa ta yada wannan karatu, wallahi ba ƙaramar gudunmawa ba ce. Saboda haka yan uwa, don Allah mu tsaya tsayin daka wajen roƙa maka mu alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi su ma, Ubangiji Allah ya biya su da aljanna. Bayan nan akwai yan uwa mata, musamman yan agaji daga cikinsu, su ma wannan ɓangare suna taka tasu rawa, da fatan su ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su. Duk mutumin da ya ba da gudunmawarsa a wannan tafsiri ta hanyar ya taimaka da nashi abu na aljihu, ko ya taimaka ya zo ya ba da gudunmawa ta saurare, muna roƙon Allah ga baki ɗaya ya yi muna sakamako da aljanna. Allah, duk wanda yake a wurin nan, babba ko yaro, namiji ko mace, ya Allah kada ka sa kowa wuta. Muna neman alfarmarka, ya Allah ka sanya mu aljanna. Kuma muna neman alfarmarka, ya Allah ka kai mu azumi na gaba in hakan zai yiwu, in da zai yi ba kuma wanda ya cika daga cikinmu, ya Allah ka gafarta masa, kai masa rahama. To gaskiya ina ganin iya abin da zan iya yi kenan, wannan godiya da fatan Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya sake haɗa mu a gaba. Sai abu na gaba wanda nika so in dan yi korafi ga shugabanninmu na local government. Mu dai Allah ya sani, wallahi wannan malami muna son abin mu. Inda zai yiwu, ina ganin yanzu ya shekara ya yi mana tafsiri guda uku ko? To ga alama za a iya raba mu da shi. To amma da Allah muna neman alfarma, don Allah muna neman alfarma. Wallahi za a bar mu da shi shekara 10, ban ci ana kosawa da shi ba. Ɗazu ɗan yaron gida na Dawuda a takwara ne ya ka magana, ya ce amma dai baba takwara na za shi zai kama yi wani tafsirin. Ce a'a wallahi ba mamaki daga bana. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dawuda wannan nan ƙarami da gani. To saboda haka gaskiya ni ina ban san kila ko shugaba, ni dai na ci mai albasa. Gaskiya in abin da zai yi na don Allah a taimaka mana dan ƙara mai lokaci ya ci gaba da gudanar mana da wannan tafsiri. Wato muna son haka, an ce akwai gajeren lokaci kuma akwai wanda za su sake ci gaba da wannan jawabi. Allah ya saka da alkhairi jama'a, Allah ya saka da alkhairi. Akwai
Man wuta bayan agajin mu da suka zo.
Minti kaɗan. Je ka, je ka, je ka.
Akwai jawabin ƙarshe da ke cikin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun saurari cikakkiyar godiya da kuma jawabi da nasiha da neman alfama daga bakin shugaban kwamitin na da'awa a reshen wannan gari na Amarawa. Yanzu kuma za mu saurara da ajandar mu ta biyu, shine muna neman shugaban kwamiti na marayu domin shi ma ya zo idan ce mana wani abu a cikin abubuwan da suka gudana a harka na marayu. Da yake babu shugaban nan, to zan yi amfani da wata dama da kira sa sai ma amka domin ya zo ya ainihin yi mana takaitaccen bayani na abubuwan da suka gudana.
Ina shiga marayu.
Malam sai ma bismillah.
Eh. Ina nufin. Ina ne Bello. Eh.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda daraktan kwamitin da'awa ya faɗa haka ne, kasancewa mai gidan Allah ya tabbata zuwa kuma fatan Allah ba ki ko kuma ba ku lokacin ibada a lafiya.
To ka san magana.
Da yake ba da a gobe insha Allah shekarar bana Allah ya kaddare mu da ba mu kaya da kuma kuɗin da aka samu ba su ɗinki marayu 469.
Takabiru.
Daga ciki akwai maza 251, mata 218. Saboda haka muna ƙara Allah da ga wurin Allah, musamman ga wanda suka ba da gudunmawar, musamman ta dukiya da shawarwarinsu wurin wannan aiki. Kuma zan yi amfani da wannan dama nemi wurin shugaban kuma mutane ɗan bayani game da irin kuɗaɗen da suka taimaka, saboda wanda ya ba da kuɗi ya ce a yi abu, in ya ce ga yadda aka yi da kuɗi, ga yadda ya kashe abu ma ya ba da wani abu kawai. Saboda haka a da ya da fara insha Allah da cikin kuɗaɗen da aka bayar na gudunmawa tsakanin kwamitin marayu da kuma su kwamitin dawa. Akalla mun samu kuɗi kusan 2,300,214,500. Kuma cikin kuɗaɗen nan kwamitin marayu kawai kayan da aka saya shi kaɗai kwamitin marayu sai ce 2,109,500. Wani zuwa da kuma ana wani marayu. Sannan kuma Allah a kan amfani da wannan dama da musamman mutane wanda kun san yadda rayuwa take, ko rashin abubuwa da ake samu. To insha Allah, Allah ya kai mu rayu ko ma wasu aka yi, za mu ɗauko wani tsari na fom wanda za mu ɗauka fom. Duk wanda ya san yana da marayu, za a yi information na marayun ma wanda ya rasu da adireshin da kuma yaran da aka yi, saboda kuma ni da ta kawo za mu tantance. Dan in ba haka aka ba, yadda rayuwa ta canza, wata rana ya marayun mu muna yi kasa ɗaukar nauyin su, saboda suna shigowa da wasu da wasu wurare. Kuma na ce da kuje da zala ta kuma kawo da kuka ko wanda ya ya kamata su kai kuma ni ma ba shawara ko wanda zai su za su wani taimaka ma marayu da zai da fatan Allah ya sa ku dace. A kai da ya kawo kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A ɗan maimaita wata abubuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun ji a irin gudunmawar da al'ummar musulmi suka basuwa da abin da ya shafi harka ta kwamitin marayu da kuma don ganin cewa wannan tafsirin ya gudana kamar irin yadda Allah mai sarki ya kaddaci gudanarsa.
Kai ƙarshe za
Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda dai muke gani, Allah madaukakin sarki ya kaddace mu da yin wasu muhimman baƙi daga ainihin uwar ƙungiyar mu ta local government.
Don haka suna nan halarci tare da mu. Zan yi amfani da wannan dama in ba shugaba na su ɗan agaji wannan abin magana domin ya ce wani abu a maimakon halartar da yi a wannan wuri. Shi ne Malam Bello Abdullahi. Malam Bello, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaskiya mun yi fara ziyara ne kawai. Ba yi tunanin da kuma da aka fara su wannan nan. Amma a madadin na da kuma ya aka cewa Najeriya, muna ainihin miƙa godiya ƙwarai da gaske daga uwayen ƙungiya tun daga gida da yamma har zuwa mama na da jama'a goyon bayan su ba a haɗe. Domin aikin agaji shi da goyon bayan mun yi kafin mu yi wannan aiki, amma ni kuma babu goyon bayan da ya ba mu domin muka yi ƙoƙarin mu gano ɗan adam da kan kayan sauƙi kawo ta sun fi hanya. Kuma suke ƙoƙarin ba mu ainihin haɗin kan gida wa domin aikin tafsiri da kai. A kuma kan mai wani goyon bayan da ya ake agaji. Na akwai wani da kullum faruwa ne mutum kila ko kuma wannan da ta suna aiki zuwa aikin hajji, aikin tafsiri ko kudu ko sun ko su ana buƙatar su kai kaza sun kai kaza. Wannan ainihin ƙarfafawa ne da ake hali. Domin ka kula za ka yi saboda Allah, to akwai buƙatar a ce ana kan nuna maka baya. Wannan shi ke sa mutane su yayi. Wani lokacin ake agaji aiki ne yin ba Allah kawai, ba zai su kai ba. Wani zai za ka yi ba Allah, to ne kai ka shigo ka shigo da wasu masu shiga zuwa da kai. Domin shi ya da kai shigo a kan ƙarshen sai Allah ya saka ya. Wanda shi ne ɗan kayan ainihin masu agaji. Da ƙarshe ina fatan hankali ɗan uwan musulmi cewa gaskiya muna buƙatar iyayen yara su ƙara ainihin jajircewa wajen ganin cewa sun sa yaransu haka agaji, domin haka ce ta ainihin tarbiyya. Domin babu abin da ya kamata a ce yaro ya tashi cikin abin da ya kai abin da ya kama cikin musulunci yau ina kare shi. Ne ya tashi haka ya sa domin ka bar ainihin abin da ka ga baya za ka samu tabbatar da yana. Kuma insha Allah muna ƙoƙarin ganin cewa mun kare tarbiyyar yara ƙwarai da gaske. Kuna ganin yadda iyaye suke biyan mutane da Allah ya masu ƙoƙari, na ina ƙara hankali ma da Allah sa yara ne. Domin wannan aikin da ake yi a yi mutum na ba zai shafi a a a a shugaban domin shugaban malamai na a ya kamata ina aikin godiya da wanda ya ba shi wani Allah wani ya saka wa malaman da akai kuma wanda ya ƙoƙari ya jagoranci wannan tafsiri, Allah ya saka da akai, Allah ya sa a cikin kuma da wanda duk da ya wata ainihin ganin cewa an samu wannan malamai a kan da malamai layi da suke
Wa zuriya da addu'a.
Shi mallam ya kamata shi
Shi wannan gani ne ba.
Allah wa barakatuh.
A kan kallahu, bismillah.
Na ƙarshe.
To, me zan ce? Ai ina ganin komai na riga na faɗa. Illa dai kamar yadda yake a tsare, mukan yi shekara 3 a gari. Sai dai ƙila in wata buƙata ta nemi a ƙara ma lokaci. Haka dai fatan mu Allah ya tabbatar mu da alkhairi. Da inda muka zo, Allah ya sa abin da za mu yi zamo bisa turba ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma bisa godiyar da aka yi, ina ƙara godiya. Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Ga shugaban 'yan agaji na ƙaramar hukumar mulkin mu ta Illela, Alhaji Bello Abdullahi, ya kawo mana ziyara domin kawai ruhe wannan wa'azi tare da shi. Allah ya saka mai da alkhairi. Banda shi akwai ɗaiɗaiku da suka zo, hatta da cikin dangi Alhaji Siraju Ɗayyabu, likitan idanu, muna tare da shi. Ya zo domin ruhe tafsiri, shi ma Allah ya saka mai da alkhairi. Da gaba ɗaya Allah ya saka mana da alkhairi.
Ban san abin da zan ɗan ko mu cewa ba kuma bayan abin da ya gabata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yanzu abu wanda yake na kusa ga ƙarshe shine jawabi daga bakin shugaba na wannan ƙungiya ta Amarawa, shine Malam Ibrahim Abdulrazak, kuma Allah ya sa muna kusa da shi, don haka zan hannunta wannan abin magana a hannunsa. Akramakallahu, bismillah.
الحمد لله كفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان سلوك إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina miƙa saƙon godiya ta ta musamman ga wanda ya jagoranci wannan tafsiri ɗin nan daga farawa har zuwa inda muke yau. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah shi ƙara mishi jajircewa ga wannan aiki ɗin. Sannan kuma muna godiya ga kwamitocin da suka ci gaba da ɗawainiyar waɗannan aikin na ganin cewa har aka kawo wannan wurin, dukansu dai muna musu godiya 100%. Wannan kuma wani abu na daga wurin Allah Madaukakin Sarki. Sannan kuma muna miƙa godiyanmu ta musamman ga wayanda ga zakkuwa su ɓata lokacinsu ba don komi ba domin su saurari littafin Allah. Kullum kuma sahiya in ka ƙyala idanunka za ka gane su. Mazan da a kusa gare mu da kuma mata waɗanda suka ɗauka ɗawainiya, tun daga masu ba da abinsu da 'yan agaji na mata da na maza waɗanda ke karɓa wannan taimakon domin ganin wannan tafsirin ya gudana. Allah ya saka musu da alkhairi. Dama dai mun ji maganar da shi shugaban kwamitin marayi da kuma kwamitin da'awa suka yi game da wannan ɗawainiya ɗin. Alhamdulillahi, iya ƙoƙari dai jama'a sun yi ƙoƙari game da ganin cewa waɗannan ababen sun kawo wurin da muke ciki. Mun ji kwamitin marayu ya yi magana an samu kusan naira 3,214,500. Wanda in muka ɗauka tsakani da Allah inda abubuwan suke na masallacin ne, irin yadda mutane gaba da gudunmawarsu 100% gaskiya sun rage. Ina iya tunawa zamanin Alhaji Rabi'u, Allah ya saka mai da alkhairi irin ɗawainiyar da ya yi, kuma Allah ka yalwanta kabarinsa. Wannan shekara da nan mun samu kuɗi sama kusan 800,000 na wa'in ga da ka ansa naira 50 50 ɗin nan, amma tun sannan kuma ba mu ko mu samu haka nan ba. Kuma in kuka ɗauka mutane suna yi, amma dai abin da aka da buƙata su ƙara abubuwan suna aka haɗawa da kuɗin nan da kuka basuwa da wa'inda mutane ga taimakawa, sai a haɗa ai wannan aikin. Wanda alhamdulillah gaskiya an ƙara ci gaba fiye da yanda ba a zato game da irin tallafawa ɗin nan da aka yi ma waɗannan marayi. Wanda dukkan mu mun sani gaskiya duk kayan da za a ba marayi ɗin nan, maza da mata, muna ba su iya kayan da suka dace da suna. Wannan kun ga ba wata dubara ta ba da gare mu, ƙoƙari na daga gurin ku tare da ba da wannan abin. Kuna so abin ku, ku ɗauka ku ba su domin ci gaban wannan aiki. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma shi ƙara jajircewa, in ƙara sa ku jajirce ga wannan aikin. Ba za mu yi samarin ruhewa ba da yake an lokaci ya tayi. Mai tafsir shi na son shi ta yi gida. Cewa duka abin da kuka ga an kashe na ɗiyan marayi ɗin nan maza da mata da kuɗin da aka ba su ɗinki, abin da an ka rage sun tayi akan wannan da'awa da kuka gani. Tsakanin gudanar da tafsiri da kulawa da masu aikin tafsiri ɗin nan da kai da kawowa da sayan mai da wasu abubuwa, duka na an ka da waɗannan kuɗin. Wani shi na iya cewa to bari mu lissafa mu gani nawa aka kashe can, ina sauran kuɗi suke. To kuɗin nan gaba ɗaya don an kashe. Yanzu ku sani bakin wayanda aka sai atamfa da shadda abin nan da yadi ɗin nan da kuɗin ɗinkin da aka ba su. To nan ga inda ku gani kullum kuna zakkowa kuna ɓata lokacin ku don sauraron littafin Allah, to nan an ka kashe waɗannan ababe. Ko? To, wanda kuna ba da lokacin ku. To wannan kenan. Da fatan gaskiya mutane su ƙara jajircewa. Wannan na farko kenan. Sannan bayan haka nan kuma ga waɗannan ababe gaskiya ba za mu yi samuri mu ruhi ba Sai mun miƙa cikakken godiyanmu ga wanda a shugaban wannan kwamitin, wanda tsakani da Allah Alhaji Bello AP ya yi iya nashi duk wanda aka yi a tattaro waɗannan ababe. A kun ga kwamitin shi na fara zama da kai ne, shi na ta tahiya. Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan bayan haka nan in kuka ɗauka kamar irin su Alhaji Ibrahim Kaliyu suna ba da shawarwari da jajircewa ganin cewa ya kamata kwamitin gashi ta yi ina ya kamata, wanda da kai ne wallahi ya ja mota ya ɗibi tawaga babu mu na yadda wajen neman kuɗi, kuma aka samu kuɗin masu tarin yawa. Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma shi ya ba mu shawarwari da dama irin yadda ya kamata a je a samu kuɗin, kuma muka gwada Allah ya ba mu nasara. Wannan kaga ba dubara ta yi ta ba, ba ta mu ta ba, wani abu na Allah ya cusa mishi ya kuma gwada sai muka ci nasara a kansu. Sannan bayan shi akwai irin su Alhaji Mansur Kalihu, gaskiya shi ma ya taimaka mana da taimako mai tarin yawa. Irin su Alhaji Dan Kaka, su Alhaji Basiru Jirgi, da su Alhaji Sufayanu Hamza, da irin su Alhaji Mida, da Siraju Dan Jumma, da shi ma Kalihu karanka ne, da wasu matasa wanda su sun ka buɗe lancin ɗin nan da muka zanna, su sun san kansu. In zaka so haɗu su uku suka ce to su ma bari su fara tura nasu cikin akawun, da wasu ɗaiɗaiku waɗanda suka yi iya wannan aikin, dukkan su gaba ɗaya na da godiya. Ubangiji Allah ya sa abun nan da aka ba mu baɗi sai a ƙara sama ga haka nan, domin ganin cewa mi mun yi waɗannan ayyuka ɗin nan. Muna fatan duka waɗannan ayyukan ɗin nan an yi su na domin neman yarda Allah gaba ɗaya maɗaukakin sarki. Kuma muna miƙa saƙon gaisuwanmu ko godiyanmu ga 'yan agaji, wanda tun fara kana ganin su tare da su ma aka asham, irin masu ɗaukowa injin nan a haɗa kafin mai tafsiri shi taho nan take za ka ga komi ya yi daidai da gyara sauti, wanda kamar irin yadda shugaban kwamitin da'awa ya yi, ya yi ma Allah godiya da tun farawa har ƙarshe ba a taɓa samun matsala ba. Kuma wannan ba dabarar muta ba, ba iyawa ta muta ba, wani abu na daga wurin Allah maɗaukakin sarki. Dan agaji dai muna musu babbar jinjina. Sannan da 'yan hizba da 'yan social media, su kaga in kuka ɗauka mun sha yin magana cewa su ga sayan data da kansu. Babu wata daga cikin nanan ga ko kuma wani kwamiti daga ciki wanda ga ba su kuɗi suna sayan datan nan. Nan da suka yi da masallacin ne, da masallacin juma'a, da kuma inda Mallam Abubakar ga tafsiri, dukkan su waɗannan yaran su ga sayan data su da kansu. To Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah shi ƙara yawaita mana ire-iren su. Kaga wannan dukkan in kun ka ɗauka wani aiki na daga wurin Allah madaukakin sarki, sauƙaƙawa a samu matasa suna ta iya ƙoƙarin su waɗannan ababe. Shi yasa wani bawan Allah shi na magana, ya zo ga wani gari sai ya to iske duk lattijin na kawai gaba ɗaya Ahlus sunna, babu yaro ko ɗaya. Shugaban sai ya ce kaga mun ci nasara, duk tsohi gaba ɗaya ga suna Ahlus sunna. Na ce wallahi kuna da saura. Ya ce to yau in kun mutu wani na zafi gadon ku. Amma kaga in ka kyala ka gani duk matasa na ga sunan kuma gaba ɗai babu abin da an manu hasu, kamar yadda mai tafsiri ya yi magana, ille suna nuhin cewa mai kishin wannan addini nasu da ganin sun ƙarfafa zuwa ga wannan da'awa da ake cikinta, wanda alhamdulillah muna godiya da waɗanda ga saurare ku wani irin lungu-lungu. In ka shigo ganin ga duk lungun da aka tafsiri wallahi ka iske mutane. Yanzu da za ka ta hilin makaranta akwai wanda ba sa a gane su, sa can su ma sun yi zanne sa ta sauraron wa'azi sai an ƙare sannan su koma gida. Dukkan su gaba ɗaya Allah ya saka musu da alkhairi. A taƙaice nan ga zan tsaya inda ga shi mai wa'azi nan sai shi muna addu'a a ruhe sai kowa shi koma gidan shi lahiya. Akwai? To an ce akwai masu bara addu'a da mu baki dai. Dukkan mu gaba ɗaya Allah shi biya sama da bukatocin mu na alkhairi baki dai. Nagode, assalamu alaikum.
To, kuma kada a mance da marigayi Allah.
صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka don girmanka da ikonka da buwayarka, wato wa'annan malamai namu tun daga na local government har malaman masu karantar da mu Qur'ani da hadisi, Ubangiji Allah kai musu jagoranci, Allah ka ƙara musu fahimta, Allah ka ƙara musu fahimta mai albarka da kuma sauran rayuwa mai albarka. Allah muna roƙo gare ka, wato duk wannan tafsiri da aka gudanar suwa daga farkon neman taimako har zuwa yanzu, ya Allah, duk wanda ya miƙa naira ta ko shawara Don ci gaban wannan addini ya ci gaba. Ubangiji Allah kai mana sakamako da aljanna. Masu dukiya da suka ɗauki dukiya suka bashi ta fi sabilillahi, ya Allah ka yalwata dukiyoyinsu. Kasuwanci sama da ƙasa Allah ka buɗe. Duk abin da zai kawo cikas ga kasuwanci na hasara, Ubangiji Allah ka kare su gare shi. Allah muna roƙo gare ka, akwai malamanmu da aka fara wannan da'awa da su ba a kawo da su yanzu ba, irin su Liman Bello da su Alhaji Rabi'u. Ubangiji Allah ka gafarta musu. Allah ka haska kaburkansu. Allah ka sanya kaburkansu su zama fadama daga cikin fadaman aljanna. Allah muna ƙara jaddada roƙo gare ka, wannan bawan Allah da muke ƙofar gidan shi a yanzu nan, Allah ka gafarta mishi, Allah ka yi mai rahama, Allah ka yi mai sakamako da jannatul firdausi, Allah ka yi mana agaji. Allah muna ƙara jaddada roƙo gare ka, ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Din ba mu da ƙasa da tafi Najeriya. Allah ka mana kwanciyar hankali, musamman arewacin mu na Najeriya. Wannan tashi-tashin hankalin da ake ciki, Allah kai mana maganin su. Allah ka mana zama lafiya da kwanciyar hankali a jihar mu ta Sokoto da local government ta Illela da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Duk Allah kai mana maganin su. Allah ka biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Allah kai mana jagoranci ga duk abin da ya shafi wannan rayuwa ta mu ta alkhairi. Ubangiji Allah ka tabbatar da alkhairi a cikin wannan rayuwa ta mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. فسبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.